ونعوذ بالله تعالى الشيطان، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar ibn Abdulaziz da ke cikin wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro. A yau 22 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 1446, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu miladiya 2025, inda a jiya muka fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka, wato Irwa'ul Hayami fi Ahkamis Siyami, wato shayar da mai kishin ruwa dangane da hukunce-hukuncen azumi. A jiya mun tsaya a babi na uku, alfaslu thalis, ko haka ne? Na lahaya babi na uku za mu tashi. Alfaslu thalis, fawaidu sawm. Mun yi magana akan muqaddima. Bayan muqaddima da malam ya kawo, sai muka yi magana akan babi na farko da yake magana akan fadailu shahri Ramadan. Sannan babi na biyu muka yi magana akan ma'anar sawm. To a yau insha Allah za mu tashi da fa'idojin da azumi ke da shi. Wannan azumi da muke fuskanta nan da sati ɗaya ko wani abu mai kama da haka, yana da wasu fa'idoji da wasu falaloli da yake ƙunshi a cikin wannan azumi. Mala ya ce as-sawmu ibadatun, shi azumi wani ibada ne wanda laha ta'alluqun bir ruhi wal jasadi, wani ibada ne wanda yake da alaƙa da ruhin mutum kuma yake da alaƙa da gangan jikinsa. Lidha kana lahu fawaid, wannan ne ya sanya shi azumi yake da fa'idoji masu yawa. Minha, daga cikin fa'idojin azumi ya ku uwa, annahu yu'allimuna al-ikhlas lillahi ta'ala. Wallahi azumi yana koyar da mu yin abu dan Allah, domin azumi yana daga cikin ibadan da kake yin shi dan Allah. Azumi yana daga cikin ibadar da riya yana wahala ya shige shi, domin babu wanda ya san kana yi sai Allah. Idan ka fito ka gaya mana cewa kana azumi, za mu yadda cewa kana azumi, amma ƙila idan ka shiga ɗaki ka sha ruwa, wa ya sani? Idan ka ga dama za ka iya cewa to ai zan iya nuna wani alama na cewa bakina ya bushe ko wani abu bai kama da haka. Mutane nawa ne bakin su ke bushewa kuma sun sha ruwa? Za ka iya nuna wani alama da ke nuna ko jikinka, garkuwan jikinka ya gaji ko wani abu mai kama da haka. Za ka iya ainihin forming ɗin shi ya zama na cewa ka yi ƙirƙiri abin ne kawai, amma asali ka riga ka je ka ci abinci abinka. Shi sanya malamai suke cewa azumi na ɗaya daga cikin ibadan da riya yake wahalar shiga a cikinsa. Shi ce annahu yu'allimuna al-ikhlas lillah, yana koyar da mu ikhlasi. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه. إمام أحمد الله يقرأ masa rahma, ɗaya daga cikin al'aimatul arba'a ko, yake cewa la riya fi sawmi, babu riya a cikin azumi. Fala yadkhulu ar-riya'u fi fi'lihi, aikin azumi riya baya shiga cikin sa. Sai na biyu daga cikin fa'idan azumi ya ku yan uwa, annahu sababun littaqwa. Azumi yana daga cikin sababban da suke sa bawa ya samu tsoron Allah. Dukkan mu nan fatan mu shine mu zama masu tsoron Allah. Fatan mu shine mu rayu muna masu tsoron Allah. To azumi Yana da ɗaya daga cikin aikace-aikacen da idan bawa yana aikata su, to insha Allah zai dace da tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka ya Allah. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi a kanku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wannan azumin akan al'umman da suka zo gabaninku, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah. Kenan manufa daga cikin manufofin Allah subhanahu wata'ala na wajabta mana azumi, daga ciki akwai mu samu mene? Tsoron Allah. Ina fatan mun gane, mu samu me? Tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ya kuma uwa, mai tsoron Allah? An samo daga Sayyidina Aliyu, kamar yadda yawa malamai suke hikaitowa, cewa ya fassara wannan kalma ta at-taqwa da cewa tsoron Allah subhanahu wataala, al-khawf min al-jalili wal amalu bit-tanzili wal rida bil qalili wal isti'dad li yawm ar-rahil. Yace abin da ake ce ma at-taqwa shine al-khawf min al-jalili, jin tsoron Allah, wal amalu bit-tanzili, da yin aiki da alqur'ani, wal rida bil qalili, da yadda da abu kaɗan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raba ya baka, wal isti'dad li yawmir rahili, sannan bawa ya dinga yin tanadi saboda ranan tashi, ranan alkiyama, ranan sakamako, ranan da kowa zai koma zuwa ga Ubangiji, ranan da Ubangiji zai sakan kama kowa da ayyukansa da ya aikata, ko dai na alkhairi ko ayyukan sharri. To wannan rana saboda shi ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan ka tattara shi, kace yana daga cikin ma'anan at-taqwa. Amma shi Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi yana cewa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce laisa taqwallahi bi siyamin nahari wala bi qiyamil layli. Yace tsoron Allah ba maganan sallan dare ba ne ko maganan azumi da rana, ba shi kaɗai ne alama ta tsoron Allah ba. Yace kuma ba ita kaɗai ba ne alama ta tsoron Allah ka dinga haɗa tsakanin azumi da rana da kuma sallah da daddare. Yace a'a. Yace walakin taqwallahi, ya ce abin da ake ce ma tsoron Allah shine barin duk abin da Allah ya haramta maka. Idan Allah ya ce wannan abin haramun ne, to a ganka kana nisantan wannan abin shine alaman kana da tsoron Allah. Bai wa ya zama na Ubangiji ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza laifi ne, ga sakamakon da bawa zai samu idan ya aikata abu kaza, sai ka je ka aikata wannan abu, baka tsoron Allah. Alamun ko tsoron Allah shine ya zama na cewa Allah ya ce wannan shine inda na shata layi, ba na so ka tsallake, a gaba ka tsallake ba. To wannan shine alama ta tsoron Allah. Sannan na biyu, sannan kuma da ba da abin da Allah ya farlanta maka. Kun ga abu guda biyu sun fito. Ka tsoraci saba ma Allah, sannan abin da ya ce maka farilla ne ya umarce ka da shi kuma kana aikatawa. To wannan shine alamar tsoron Allah. To wannan azumi, ya ku yan uwa, da muke fuskanta, na farillan shi da na nafilan shi, yana koyar da mu wannan annahu sababun littaqwa. Muna ganewa? Annahu yarfa'u darajati sahibihi, azumi yana daga matsayin wanda yake yin sa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sawmu li, azumi na wani, wa ana ajzi bihi, kuma ni ne zan ba da sakamakon azumi. Ka san ko duk abin da Ubangiji ya jingina ma kansa ya ce nashi ne, to wannan abin na da matsayi. Ya ce azumi nashi ne, to ni ne zan ba da sakamako. Domin bawa yana barin sha'awan bakinsa, sha'awan farjinsa, sha'awan duk abin da yake so ya ci ya sha, yana so ya kalla, dukka zai bari dan wa? Dan Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai ya sa matsayinka da darajanka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗagu. Shi ya sanya Allah bai ce wanda ya azuma wata Ramadana ga yawan ladan shi ba, ya ce nawa ne wannan, ni ne zan ba shi sakamakon da ya dace da shi. Annahu yukaffiru al-khati'ati, azumin ne ya ku uwa yana kankare wa mutum kusakuransa, wa yusabbibu al-ghufrana, kuma yana sabbaba ma bawa ya samu gafara na Ubangiji. Me kake nema da? Ai abin da kake nema shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amshe ka a matsayin bawansa na gari, kuma ya gafarta maka kusakuran da kake aikatawa. Manzo Allah yana cewa man sama ramadana, duk wanda ya azumci watan ramadana imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai neman lada a wurin Allah subhanahu wataala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, An gafarta masa duk abin da ya aikata na zunubansa. Allah ka gafarta mana. Ya ku yan uwa, abu na gaba, shi wannan azumin huwa junnatun minan nar, garkuwa ne, wiqaya ne, shamaki ne tsakanin mai yinsa da wuta. Kenan yana zuwa ya zama shamaki ya kare ka daga shiga ina? Wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Kama sahha fil hadisi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, annahu yurisu suqya yawm al-atash. Shi wannan azumin, ya ku yan uwa, yana gadar ma mai yinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya shayar da shi ruwa ranar tashin alƙiyama. Shine annahu yurisu suqya yawm al-atash, yana gadar ma bawa Ubangiji ya shayar da shi ruwa a lokacin da ake matsanancin kishi. Dukkan wani kishi da kake jin kana jin shi a doron duniyan nan bai kai kishin da bawa zai fuskanta ba ranar alƙiyama. To a wannan ranar, saboda azumin da ka tsaya ka yi shi dan Allah, lillahi, ka yi shi yadda ya kamata, sai Ubangiji a lokacin da bayi ke cikin kishi suna da matsanancin buƙatuwa na ruwa, kai sai Allah ya shayar da kai ruwa. ‘Yan uwa, muna ganewa? To shine yake cewa annahu yurisu suqya yawmal atashi in kana fi sayfi, yana sa bawa ya gadan mishi da Ubangiji ya shayar da shi ruwa a ranar da ake yin kishi in ya kasance azumin ya zo ne a lokacin bazara, wato lokacin zafi, kamar yanzu wannan azumin da za mu fuskanta, za mu yi shi ne lokacin zafi, lokacin bazara. To in ka jure ka yi azumin nan yanda aka ce ka yi shi, to insha Allah za ka samu sakamako, shine ranar kiyama a shayar da kai ruwa a lokacin da bayi ke buƙatar ruwa. Allah ka shayar da mu ruwa ya Allah. Kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qada, ya yanke alƙawari, ala nafsihi, akan kansa, annahu man a'tasha nafsahu lahu fi yawmin sa'ifin, duk wanda ya ainihin yi ƙishirwa, wato ya yi azumi kawai kai tsaye, ko ya hana kanshi shan ruwa, ya hana kanshi cin abin sha, bai yi wannan dan kowa ba sai dan Allah, kuma ya yi wannan fi yaumin sa'ifin, a ranar da ake matsanancin zafi. A ce yau ka tashi kawai ka yi azumi dan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ana matsanancin zafi a wannan rana, saqahu Allahu yawmal atashi, Allah ya alƙawarin shi kuma ranar da ake fama da kishin ruwa ranar alƙiyama, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shayar da kai da ruwa. Ya fito ay yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Rawahu al-Bazzar wa huwa hasan. Imam al-Bazzar ya fitar da shi kuma ya ce hadisi ne hasan. Ya ku yan uwa, daga cikin fa'idan azumi, annahu ghanimatun baridatun in kana fi shita. Yanzu mun yi magana akan zafi ko? In ya kasance azumi lokacin zafi ne, ga irin sakamakon da bawa zai samu kyakkyawa, shine Allah ya shayar da shi ruwa ranar da bayi ke shan kishi ko? To sai kuma na gaba, annahu ganimatun barida, yana iya zama kuma garaɓasa, sanyayayyen garaɓasa, sanyayayyen ganima. Larabawa suna cewa abu ganimatul bariza ko ganimatun barida shine in ya zama na cewa an je yaƙi, sannan da aka je wannan yaƙin ba a yi faɗa ba. Misali yanzu a yi yaƙi ne, sai ya zama na cewa ainihin abokanan gaba sun zo, ga ku ga su, amma ba a yi yaƙin ba, sai suka gudu suka bar ganimansu, sai kuka ainihin kwasa ganiman ba a yi yaƙi ba, shi ake ce ma ganimatun barida, wato sanyayyen ganiman da an same ta ba tare da an zub da jini ba. Ina fatan mun gane. To idan ya zama na cewa an zo an yi azumi a lokacin da ake sanyi, ai an samu ganima barida, domin ka samu azumin da babu wahala a cikinsa, domin azumi ne ana sanyi, ko ba haka ba ne? Dukkan mu nan mun san bambancin da ke tsakanin yin azumi lokacin sanyi da yin azumi lokacin zafi, yanayin su ma ba ɗaya ba ne. To annahu ganimatun barida in kana fi shita, azumi yana zama ainihin sanyayyen garaɓasa ne, sanyayyen ganima ne idan ya kasance an yi wannan azumin a lokacin mai ne sanyi. Kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, as-sawmu fi shita'i, azumi a lokacin sanyi, al-ganimatul barida, wannan shi ake ce ma al-ganima al-barida, wato ganima sanyayya. Rawahu Ahmad wa huwa hasan. Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya fidda kuma ya ce wannan hadisi ne Hasan, hadisi ne mai kyau. Annahu yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyamah. Kunji azumi yana zuwa ya ceci mai yin shi, ya cece shi a gaban Allah subhanahu wataala a ranar alqiyama. Kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya fidda shi, yace hadisi ne ingantacce. Manzon Allah yake cewa as-siyam wal qur'an, kun ga azumi, kun ga alqur'ani, yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah, za su zo su ceci bawa ranar tashin alƙiyama, ranar da bayi ke buƙatar ceton Ubangiji. Za su zo su yi wannan ceton saboda ka tsaya ka yi azumin nan da kyau, sannan ka ba ma alƙur'ani lokacinka. Da kai da alƙur'ani kun zama daman wa lahman, jini da tsoka. Ba kana yi ma alƙur'ani a sharuwan tsuntsaye ba ne, kai ne ƙur'anin, ƙur'anin kai ne. Kun gane Hausa? Kai ne ƙur'anin, ƙur'anin kai ne. Wato gabaki ɗaya rayuwanka a cikin awoyinka guda 24, to ka ware mu Ƙur'ani lokaci. Akwai wanda da cikin tsarin da yake makansa shine, musamman wanda yake da commitment da yawa, ya san cewa a dukkanin commitment ɗin shi da dole sai ya ba masalloli guda biyar lokaci. To sai ya sanya karatun Alƙur'anin shi yana yin shi ne kafin kowace sallah da bayanta. Bi ma'ana idan za a yi sallan azahar ƙarfe 1 ne, zai shigo masallaci tun azahar saura minti 10, irin 12:50 sai ɗauki Alƙur'ani ya yi karatun shi na minti 10 kafin zuwan liman. Da liman ya idda sallah kuma ya gama azkar ɗin shi na bayan sallah, kafin ya koma ya ci gaba da aikin da yake yi, sai kuma ya ƙara karanta Alƙur'ani. Sai ya zama ya raba shafuffukan da yake so ya yi a rana a tsakankanin sallolinsa guda biyar. Ai bai samu sauƙi ko? Wani kuma da ya yi sallan asubahi ne, gabanin ya tafi aikinsa, in ma'aikaci ne na gwamnati ya tafi ofis ɗinsa, in ma'aikaci ne na kamfani ya tafi, idan wanda yake private sector ne ya tafi, in wanda yake zaman kansa ne, da ya yi sallan asubahi a inda ya yi sallah yakan zauna ya buɗe Alƙur'ani ya karanta izufan da yake so ya karanta ko shafuffukan da yake so ya karanta kafin ya je ya wanka ya tafi inda yake so ya. Sannan bayan ka karanta Alƙur'ani kuma sannan ka dage wurin ganin ka yi aiki da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance idan sun zo wurin manzon Allah ya koya musu Alƙur'ani, in an ba su misali aya 5 ko aya 10, gabanin su dawo a ƙara musu, sukan koma ne sai sun yi aiki da wannan ayar. To kai ma sai ka dage bayan ka iya karatun shi, kila ma ka haddace, sannan sai ka koma kuma ka ga ya za a yi wannan ayoyin ka sanya su a cikin aiki. As-siyam wal Qur'an, azumi ya ku yan uwa da Alqur'ani, yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah, za su ceci bawa ranar alqiyama. Mafhum? Rawahu Ahmad wa huwa sahihun. Imam Ahmad ya fidda wannan hadisi kuma ingantacce ne. Annahu sababun qawiyyun listijabati du'a. Akwai asbabu, sababba da bawa yake bi idan yana so Allah subhanahu wataala in yi addu'a Allah ya amsa. Daga cikin sabubban da ake bi Allah ya amsa addu'an ka yan uwa akwai azumi. Kai azumi domin Allah, ba domin kowa ba, baka da fatan kowa sai Allah. Wannan kishin ruwan da wannan yunwan da wannan zafin dan Allah kawai kai, to wannan zai sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ka zo shan ruwa ka daga hannu ka ɗauki Allah akan wasu matsalolinka, insha Allah Allah zai biya maka bukatunka. Annahu sababun listijabati du'a. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa salasu da'awatin mustajabatun, addu'o'i roƙo guda uku idan ba wayi su to an ansa. Da'awatu sa'im, addu'a mai azumi inda yayi Allah ya amsa. Wa da'awatul mazlum, kaga addu'an wanda aka zalunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallahi tsakanin addu'an wanda aka zalunta da ni babu shamaki, inji wa? Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kana wannan ana zaluntar ka kai addu'a kawai giragizai ya ɗauki wannan addu'an su yi sama da shi, kawai su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa da'watul musafiri, da addu'an wanda yake tafiya, wanda ya kama hanya zai tafiya, Zaria zai je, Katsina zai je, Kano zai je, Abuja zai je, to ka ce sanya ka addu'a, domin addu'an shi Ubangiji yana amsa. Sanda kake kan hanya kana tafiya, to duk wanda suka nemi ka yi musu addu'a, ka yi musu addu'a wannan lokacin Ubangiji yana amsa, domin lokacin amsa addu'a ne kai mai tafiya. Duk da akwai addu'o'in da aka koyar da mu na wanda idan zai yi tafiya zai yi, kuma sannan iyalansa su ma da ya bari a gida za su yi mishi. Duka akwai wannan, ka koma cikin tafiya za ka gani.
Rawahu al-Baihaqi wa huwa sahih. Imam al-Baihaqi rahmatullahi alayhi fi wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Anna khulufa fami sa'im, kaga wari, kaga bashi da yake fitowa daga bakin mai azumi. In kana azumi ba wani wari na fitowa ba, ba wani bashi na fitowa daga bakinka ba. To kaga anna khulufa fami sa'im, kaga wannan warin bakin na mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, wallahi yafi ainihin turaren almiski kamshi a wurin Allah. Kai kake kallon shi a matsayin wari, shi ko a wurin Allah subhanahu wataala kamshi ne, kamshin da yafi almisk. Me yake kawo wannan warin? Ai hanjinka ne babu komai a ciki, shi yake buso wannan ainihin warin ki fitowa. Idan ka daɗe ainihin abu bai shiga bakinka ba, abinci bai shiga bakinka ba, kila ma wani ai ko magana ne baka yi ba, ka dan ɗauki lokaci sai bakinka ya wari. Ina fatan mun gane. To wannan bashin na mai azumi kada ya ji komai a wurin Allah subhanahu wataala, atyabu inda Allah min rihil misk. Muna gane yan uwa? Kaga wannan ai fa'idoji ne ko? Annahu sababun lissihhati albadaniyya. Annahu shi azumi sababun, dalili ne, sababi ne lissihhati albadaniyya da yake haifar ma bawa ya samu ainihin lafiya a jikinsa. Yasa suke cewa ka dage abincin da zaka ci ya zama maka magani tun kafin magani ya zama maka abinci. Mun gane wannan magana? Ya fito? Ba bai fito ba. Bai fito ba? Ka dage ya zama na cewa abincin da kake ci ya zama na cewa magani ne a gare ka tun kafin magani ya zama maka abinci. Shine ka ci abinci mai kyau, ka ci abinci mai gina jiki, ka ci abincin da zai haifar maka da lafiya ne a jikinka, ba zai zama cuta a jikinka ba. Tun kafin cuta ya kama ka ya zama na cewa magani ne yanzu abincinka. Wannan zai sha maganin kaga hannun shi ya cika maganin, za ga zai cika magani ya kusan 20 a hannunsa zai afa, zai sha da safe da rana da dare. Sau cuta ya riga ya kama shi, har yanzu magani ne ya zama mashi abinci. Shi ya sanya yawanci abincinmu a yanzu su ne matsalolinmu. Da za mu iya tsayuwa mu kula da abin da muke ci, mu ci abin da ya dace da gangan jikinmu, to za mu ɗan kwan biyu ba mu je asibiti ba. Amma kowa ya je ya duba abincinsa, mafi yawa poison muke ci. Bayan chemicals da ya ma abincin yawa, sannan mu je mu duba yanda ma muke cin abincin, sannan mu je mu duba irin concoction da muke yi in za mu ci abincin. Wani haɗe-haɗen in ka yi shi, kai kanka ka san cewa akwai gumurzu a cikin cikin ka yau. Kaga wannan dole ya haifar mana da matsala. Wani abin ka haɗa shi ba sa haɗuwa a lokaci guda, amma in ka haɗa su maimakon ya zama maka amfani sai ya zama maka poison a lokacin. To haka kenan inda za mu kula da ci kaɗan, mu ci mai kyau, mu ba mu ruwa wurinsa, mu ba mu numfashi wurinsa, insha Allah za mu samu lafiya. Sannan mu kula da ababen da masu lafiya sun ka ambata na ƙoƙarin ka ci abinci ka kwanta, a samu a ɗan samu an girgiza jiki haka da sauransu dai. To shi azumi yan uwa, annahu sababun lissihhati albadaniyya, yana daga cikin abin da ke haifar ma bawa ya samu mene lafiya a gangan jikinsa. Kama sabata dhalika fil buhus at-tibbiyya, kaman yadda hakan ya tabbata daga ainihin bincike na likitoci akan cewa azumi yana daga cikin abin da yake haifar ma bayi su samu lafiya. Ana kawo labarin wani daga cikin ainihin mutane wanda yake cewa ciwuka da dama sun dame shi, an yi magani, an yi magani, har ya zama da magani ya zama mashi abincin cinsa, domin kullum cikin magani yake, dukkanin rayuwa da zai yi sai da magani. Wata rana kawai sai ya yanke ma kanshi hukuncin cewa zai rage cin abinci, kawai koma shan ruwa. Sannan ruwan ba kowane irin ruwa ba, zai sha ruwa ne fiyo ruwa mai kyau na kwana 40 ya ga me zai faru. Yace da yayin wannan kwana 40 din ba abin da yake sha sai ruwa mai kyau. Da ya koma aka gwada shi sai aka cewa da yawa daga cikin cututtukan da ke damunsa yanzu babu su. Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi, kamar da malamai suke hikaito mana, suka ce da ya ga wannan maganar na wannan mutum ba musulmi ba ne ba mutum, sai ta shi ma bari ya gwada. Domin a lokacin Imam Al-Albani yana fama da wasu cututtuka da suke damunsa, har ya zama kwastoman likitoci a lokacin. Sai to shi ma bari ya gwada wannan abin ya gani. Sai ya ɗauki wannan kwana 40 in shi kanshi baya cin komi sai ruwa mai kyau. Ya ce da ya koma aka gwada shi sai ya samu da yawa daga cikin cututtukan da ke damunsa Allah subhanahu wataala ya kawo mishi waraka da sauƙinsu.
Ka yake ne wani yana tabbatar mana da cewa ashe azumi yana samar da mene? Lafiya. Da yawa za su gaya maka cewa sun fi lafiya da azumi, domin ya rage ciye-ciye. Abin da kake ci yayi yawa dama. Kuma da za ka tafiyar da rayuwanka, akwai wanda gangan jikin shi bai da bukatan ya ci abinci sau uku. Cin abinci sau uku yana zama ma gangan jikin shi rashin lafiya. Sau biyu yake da buƙata ya ci abinci. In ka gane haka shikenan sai ka zauna lafiya. In ka ci mai kyau da safe, da rana kawai ka dinga samun yanci ma masu ɗan kyau, ɗan fruit, ɗan can ka ɗan ci wancan, ka ɗan ci wancan, ka ɗan dai riƙe cikin. Sai kuma da yamma sai ka samu ka ci abinci da yamma, aƙalla a samu 'yan awoyi kafin kwanciyanka. Insha Allah za a samu lafiya. Alfaslu rabi, fasali na huɗu, anwa'us sawm, nau'ukan azumi. As-sawm anwa'un kasiratun. Shi azumi yan uwa nau'uka ne masu yawa, li asbabin shar'iyyatin mukhtalifa, saboda sababba na shari'a wanda suke daban-daban, bi ahkamin mutafawita, saboda hukunce-hukunce wanda suke hauhawa daban-daban su ma. Wahiya su ne annawul awwal, nau'i na farko yan uwa, wa huwa siyamul wajib. Akwai azumi wanda yake wajibi ne, dole ne. Shi wannan azumi wanda yake wajibi, wanda yake dole, walahu asbabun, yana da sababba da suka sanya ya zama dole, ya zama wajibi, domin ba azumin Ramadana ne kaɗai wajibi ba. Akwai wasu azumomin da su ma wajibai ne wanda wasu dalilai suka sanya suka zama maka dole. Ina fata mun gane. Na ɗaya, sababu thubuti shahri Ramadana liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ainihin dalili da yake tabbatar da cewa yanzu an shiga watan Ramadana shine ganin mene? Jinjirin wata. Idan aka ce an ga jinjirin wata, yanzu an shiga Ramadana, to yanzu wa'azin wata Ramadana ya zama maka dole kwana 29 ko 30. So da manzon Allah ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi saboda ganin jinjirin wata, sannan ku sha ruwa saboda ganin me? Jinjirin wata. Hada siyamu wajibun ala kulli muslimin. Wannan azumin wajibi ne akan kowane musulmin da tawaffarat fihi shurutus siyam, wanda dukkanin sharuɗan azumi suka cika a kansa. Domin zai iya yiwa yanzu musulmin ne amma sharuɗan azumi ba su gama cika a kansa ba. To idan sharuɗan yin azumi ba su gama cika akan bawa ba, kaga azumi bai zama dole akan wannan bawan ba. Ina fatan muna ganewa. Wannan na farko kenan. Na biyu, sababul kaffarati liqatlin aw ziharin aw yaminin. Ya zamana cewa bawa zai yi azumi ne na wajibi saboda azumi ne na kaffara. Me ya haifar ma bawa da wannan kaffaran? Liqatlin, saboda kisa da yayi. Kaga idan mutum yayi kisa ai zai azumin kaffara ko? Kaga ya zama mishi wajibi. Au zihari, ko yayi zihari. Me zihari? Shine kamanta matanka da mamanka, ko kamanta matanka da kanwanka, ko kamanta matanka da yayarka. Kai almuhim, kamanta matanka da muharramanka. Kun gane me ake nufi? Shine ka dinga kamanta iyalinka da ainihin waɗanda suke haramun ne a gare ka ka aure su. Wannan shi ake ce ma zihari. To idan kai wannan, to shi ma sai ka yi azumi. Aw yaminin, ko kafara ta rantsuwa. Kai ne ka rantse, wallahi tallahi ba zan taɓa yin kaza ba. Sai aka za ka ce haba malam wani, a yi haƙuri, ka san rayuwa, ka san mata, ka san yara yanda suke. Sai aka baka haƙuri, sai ka haƙura. To sai ka je ka yi azumin kwana 3 saboda wannan rantsuwan da ka je ka yi. Kun gane? Kaga wannan wajibi ne. Sannan sababun nazari, daga cikin abin da ke wajabta maka kai azumi akwai alwashi. Shine bakance ko? Alwashi ko bakance, ko ɗaura ma kanka wani abu. Misali, sai ka ce ya Allah, gani nan yanzu na gama university kuma na fita da first class. Ya Allah, idan har na samu aiki kaza da nake nema, na yi alkawarin sai na yanka shanu guda 10 a layin na rabar da shi. Kana wannan maganan ko sai aka samu aikin, ya zama maka dole sai ka yanka shanun nan guda 10. Ko kuma Ya Allah, in na samu wannan abu kaza da nake nema, akwai wani kwangila da nake nema, in dai wannan kwangilan ya tabbata, to na yi alƙawarin sai na yi azumin wata ɗaya. Kawai sai kwangila ya tabbata, azumin wata ɗaya kama ka. Kai, kun gane kuwa? Karatun na a fili yake ba. Shi ya sanya a shari'a ba a so ka yi bakance. Ba a so ka ce idan abu kaza ya faru da ni zan yi kaza, ba a so. Amma idan har ka kuskura kai kuma sai ka cika. Ayyufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yana daga cikin siffan bayan Allah shine in dai suka yi alwashi suna cikawa. To ba a so ka yi alwashin. To idan ka san ka taɓa wani alwashi, to ka sani dole sai ka je ka cika shi yanzu, yana nan a kanka. Saboda kowa ya sai ya tuna, shin yayi wani alwashi? In na gama secondary school zan yi kaza, in na gama kaza zan yi kaza. Alwashi kai kuma sai ka cika shi. Allah ya kare mu. Wannan ya fito? Akwai annau usani, nau'i na biyu daga cikin nau'ukan azumi, as-siyamul mustahab, azumin da ake so. Kun ga wancan wajibi ne ko? Mun ji abubuwan da suke sawa ya zama wajibi. Ko dai ya zama na cewa watan Ramadana ya tabbata ta hanyar ganin mai wata ko? To idan an gani jinin wata shikenan azumin watan Ramadana 29 ko 30 ya zama wajibi a kanka. Wannan ya fito? Ko kuma ka je ka kashe rai. In ka je kashe rai sai ka yi azumin wata biyu a jere. Kenan a ce misali kwana 60 misali ko? A ce ka yi kwana 59 kawai sai ka ce ka bari in huta gobe. 59 nan ya rushe, sai ka sako daga farko. Ku gane ba? Amma yanzu misali kai ne kawai yau ɗin nan sai ka kashe rai, ba a fata. Kawai gobe sai ka tashi da azumi. Azumin me? Azumin kafara. Azumi nawa za ka yi? 60. Yanzu daga yau zuwa Ramadana saura kwana nawa? Eh, 8, mu ce 8. Kana cikin tafiya kawai ka fara azumin nan sai Ramadana ya zo. Ya za ka yi? Yanzu za a ajiye wannan 8 ɗin ne sai a jona mene? Ramadana. Ramadana yana fita sai ka jona na tara sai ka ci gaba da azumin ka. Me yasa? Saboda wannan sabab ne yasa ka ajiye azumin, kuma wannan sabab ɗin mai ƙarfi shine Ramadana. Ya fito? A'a, ai ba azumi ran sallah. Ba wanda yake azumi ran sallah haramun ne. Ba a magana azumi ran sallah. Amma daga washe garin sallah zaka iya cigaba da azumin ka, amma ba azumi ran sallah. Duk wanda ya azumi ran sallah ya abin da yake haram. Shi sanya wanda suke cewa su sai sun ga wata sannan za su ajiye azumi. To shi makaho ban sanya zai yi ba. Shi sai an mai tsani ya ji ya taba kenan. Eh mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan har mutum an aminta da shi ya zo ya ce ya ga wata, kawai ana yin azumi ne. Kamar mu yanzu idan sarkin musulmi hafizahullahu ya ce mana an ga wata, kawai mu tashi da azumi. Ya faɗa daidai bai faɗa daidai ba, ba abin da ya shafe ka. Kai an ɗora maka yi ma shugaba biyayya ne kawai. Ka mai biyayya ka yi azumin ka, azumin ka na nan Allah ya amsa. In ko ya ce ma an ga wata alhali ba a gani ba, dukkan alhakin musulman Najeriya yana kan shi. To kai me naka a ciki? Babu naka a ciki, shi aka ɗora ma alhakin sanarwa, kai mai biyayya kawai. Kun ga an ce idan za ka yi azumin kafara ba a son a tsaya, amma ababe da yawa za su iya sa ka tsaya. Mun kawo ɗaya yanzu ko? Sannan idan ana kan tafiyan azumin kawai sai rashin lafiya ya kama ka. Rashin lafiya mai tsananin da ya sa dole ka ajiye azumi. Idan ka ajiye azumin a wannan lokacin ka nemi magani, idan ka samu lafiya za ka jona ne ba za ka sake ba ne. Amma idan ya zama na cewa ganganci ne kawai irin naka, ka je ka yi ma kanka gangancin gangan, to shikenan ka yi 50, ka je ka sha ruwa, ila an gayyace ka wani walima ka ga shinkafa kaza, ka kai ba za ka yi haƙuri da wannan waliman ba gaskiya, irin kajin da ke wurin ba zai yiwu ba. Kana ajiye azumin ka ka ci kaji, za ka sake guda 50 daga farko. Shikenan kawai. ‘Yan uwa mu gane wannan karatun yana da muhimmanci. Annau sani shine as-siyamul mustahab, azumin da ake so. Shi wannan in ka yi shi akwai lada, in baka yi shi ba babu zunubi. Wa huwa kasirun, amma shi wannan azumi yana da yawa.
Faminhu, kaɗan daga cikin irin wannan azumin da ana so ka yi shi, in ka yi shi akwai lada, idan baka yi ba babu zunubi, shine saumu yawmi Arafa, azumin ranar Arafa. Kun ga su ainihin mahajjata ba suna can ba a ranar suna hawa Arfa, kai kuma a nan sai ake so ka yi azumi. Li ghairi hajji, ga wanda bai je hajji ba. To wannan azumin ba wajibi ba ne, azumi ne wanda ake so ake kwaɗaitar da bayi akan su yi shi saboda gwaggwaɓan ladan da ke cikinsa. Wa sawmi yawmil ithnain wal khamis, da azumin Litinin da Alhamis. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, me yasa kake azumin Litinin da Alhamis? Yace Litinin shine ranar da aka haife ni, kuma shine ranar da aka aiko ni da manzanci. Shi ko Alhamis shine ranar da Allah subhanahu wata'ala yake tattara ayyukan da bayi suka yi a kowane sati. Kowane sati za a tattara ayyukanka na wannan satin, takaddun ayyukanka na alkhairi da na sharri za a tattara shi a kai ma Allah. Yace to ina so idan an zo tattara ayyuka na a ranar a samu akwai azumi a cikinsa. Manzon Allah fa, muku yan uwa sai ci kaman gara. Shi wannan ciki da kuke kallo yan uwa, wallahi babu abin da zai cika wannan cikin sai kasan kabari. Amma ba kasan kabari ba ko kullun demanding yake, ciki kullun ne ma yake a bashi, kuma shine kadai jakan da baya cika. Domin duk shekarun kan nan dai kullun sai ka ci, kuma babu ranan da ciki ya ce na haƙura da Allah daga shekarar nan ka a ƙara cin komi, na haƙura na cika. To haka me zaka biye mai? Wa sawmi yawmil ithnain wal khamis min kulli usbu'in, a kowane sati. Wa thalathatu ayyamin min kulli shahrin, sannan ana so a kowane wata ka dinga yin azumin kwana uku. Wala siyama ayyamul bidi, musamman ainihin kwanakin farin wata, shine 13, 14 da 15 na kowane wata. Ana son ka yi azumi a jere wannan kwana uku. Wa sawmu yawmi tasu'a, da azumin tasu'a, wa Ashura, da azumin Ashura, wa ghairu zalika. Kun ga ai Ashura manzo Allah ya tadda su suna yi ko? Yace to ai mu ne muka fi dacewa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda haka insha Allah idan shekara mai zuwa ya zo mu za mu yi tasu'a da Ashura 9 da 10 domin mu saba mai Yahudawa. Saboda haka idan an zo tasu'a da Ashura ana yin azumi ne ba cika ciki ake yi ba. Ana yin azumi ne ba ana yayyaga riga ba ne. Ana yin azumi ne ba ana ɗauko takubba ba ne a dinga farfasa jiki kamar da 'yan shi'a ke yi. Wannan ba addini ba ne. Wasu ko mun gane ba. Me abin da aka ce me shi wadata iyali, ana so ka wadata iyalinka da abinci a duk sanda kake da wadata. Li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu fa falyunfiq mimma atahu Allah. In akwai wadata su ga wadata, in babu wadata ka ba su haƙuri a cigaba da rayuwa. Ka kuma ka zama Alhaji mako, ya zama na cewa kai gidanka ba wani wadata a gidanka, kullum cikin wahala ake, kuma ga ka da kuɗi shaƙe amma babu wani wadata a gidanka, an samu matsala. To kaka zama haka. Muna ganewa. Annau salisu, nau'i na uku ya ku yan uwa, shine as-siyamul Muharram, azumin da ya zama haram. Kun ga mun faɗi na farko wajibi ko, na biyu wanda ake so, yanzu kuma muna magana ne akan azumin da ya zama mene, haramun ne kwata-kwatansa. Yace as-siyamul Muharram wa minhu siyamu yawmay al-eid al-adha wal fitr. Azumin da ya zama haramun shine azumin ranar sallar layya da azumin ranar sallah karama. Duk wanda ya zo ya azumi a ranar sallah ya yi haramun. Ya ce shi wai ba zai yi azumi ba sai ya ga wata, wai shi ba zai yi sallah ba sai ya ga wata. To shi manzon Allah kanshi sau nawa ya ga wata? Sallallahu alaihi wasallama. Je ka nemo mun sau nawa manzon Allah ya ga wata. Da zaka ce kai sai ka ga wata, ka in baka ga wata da idan ka ba to zaka ci gaba da azumi. Kowa na murna an sa kaya mai kyau ana cin abinci, shi yana azumi. To wa ka burge? Ka sha yunwan banza dan uwa, wallahi babu lada. Saboda haka azumi ne na haramun, bawa ya azumi ranar idi, Idul Adha wal Fitr. Wa takhsisu yawm al jumu'ati aw as-sabt bi sawmin, sannan haramun ne ka keɓance ranar Juma'a kadai kawai ka kirkira azumi.
Ko ka keɓance ranar sati kaɗai ka ƙirƙiri azumi. Li ta'zimihi ma, wai dan girmamawa, ai yau ranar Juma'a ne, ya kamata in yi azumi dan girmama wannan ranar, haramun ne. Ka ware ranar sati kawai wai dan girmama wannan ranar sati kawai ka ce za ka yi azumi, haramun ne. Muna ganewa? Haramun ne. Amma idan ya zama na cewa azumin Ashura ko Tasu'a ya zo a ranar Juma'a da sati, babu laifi ka yi. Dukkanin wani ibada da ya zo wanda yake da sabab na yin shi, to ko da ya zo a ranar Juma'a ko ranar sati, babu laifi ka yi shi kawai. Ina fata mun gane. Wa sawmud dahar, sannan daga cikin azumin da yake haramun, ya ku yan uwa, shine azumin shekara. Ya zama kai kwana 165 ɗin nan kullum azumi kake, wannan haramun ne. Idan har kai mutum ne mai yawan son azumi, to manzon Allah ya ce sai kai azumin Annabi Dawuda, shine kai azumi yau, gobe ka sha, jibi ka yi, gata ka sha, ya zama haka rayuwanka yake, shikenan kawai. Ina fatan mun gane. Muna da lokaci? To bari mu dan ƙara kawai sai mu samu wuri mu tsaya insha Allah, ko kuma mu tsaya a nan insha Allah. Mun zo gobe sai mu tashi a al-faslul khamis, wato sawmu Ramadana, azumin watan Ramadana insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.